A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mana farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, musamman mutanen mu na Niger, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Mali, Ghana, Togo, Burkina Faso da sauran ƙasashe da sauran Cote d'Ivoire da sauran al'umma mutan faɗin duniya da suke biyan wannan shafi na farin jini mai tarin albarkatu ɗan gatan Malam TV. Yau muna ɗauke da asirin fitar da dukiya nan take a cikin sauƙi. Eh, wannan dukiya ne wanda yake fitarwa a cikin sauƙi. Wannan ake fitar da shi da jar zeba. Jar zeba kamar yadda kuke gani, insha Allah rabbi. To muna kowa da kowa fatan alkhairi. Akwai mutane wanda suke yawan yi man tambaya akan jar zeba, suna buƙatan asiri na jar zeba. Asiri na jar zeba, har kullum ina ƙara faɗan cewar ita jar zeba, aiki da jar zeba abu ne mai sauƙi amma ga wanda ya iya. Jar zeba ba ta da wani amfani ga wanda bai san amfaninta ba, kuma sannan jar zeba tana da matuƙar amfani ga wanda ya san amfaninta. Jar zeba ba wai gama garin abu ba ce ba, jar zeba aba ce wadda take da matuƙar muhimmanci. Kamar mutane wanda suke buƙatar dukiya nan take a cikin sauƙi, cikin minti 10, minti 5, to jar zeba ita ke wannan aiki. Idan kuma ba zeba ba, duk wani nau'in tasarifi na duniya yakan ɗauki minti 20, 30 zuwa awa guda, amma jar zeba minti 5 yake, shine last ɗin shi, insha Allahu rabbi. To kun ji kaɗan daga cikin bayani akan jar zeba. Kuma jar zeba kamar wannan gram 3.5 ce a cikin wannan kwalban, insha Allahu rabbi. Wannan tasar da kuke gani, to ita kamar wannan da kuke gani a naira za ta iya fitar maka da naira miliyan 15, dala miliyan 15, euro miliyan, kowane nau'in dukiya kan iya fitar maka da miliyan 15 ne nan take a cikin sauƙi, insha Allahu rabbi. Wannan wani bawan Allah ne ɗan ƙasar Ghana muka fitarwa da wannan dukiya da kuke gani, insha Allahu rabbi. To mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, masha Allah. Za a ɗaukar namba mu mana magana ta WhatsApp nan take a cikin sauƙi, masha Allah. Ala kulli halin, alhamdulillah.